Assalamu alaikum. A can Nepal ne an ga zakulo wani saurayi ɗan shekara 15 da aihuwa da ransa daga ƙarƙashin ginin wani otal da ya rushe a Nepal. A can Italiya, dabban mutane sun yi zanga-zanga akan titunan Milan na Italiya domin nuna adawa da buɗe kasuwar. Sai dai Brazil, inda mutane fiye da 100 suka yi jin rauni Laraban nan yayin da 'yan sanda da ke harba barkonan tsohuwa da harsashen roba suka yi arangama da malamai da ke zanga-zanga a Farana. A can Rasha, hukumar binciken sarariyar samaniya ta Rasha ta watsar da wani kumbo mai suna Progress M da ta harba ran 28 ga watan Afrilu. A ƙarshe, al'ummar Vietnam sun yi bukukuwan cika shekaru 40 da faduwar birnin Saigon, abinda ya kawo ƙarshen yaƙin ƙasar. Salamu alaikum.